Abubuwan da idan mace ba ta yi, to akwai matsala. Na farko shi ne macen da ba ta ba da haƙuri in ta yi laifi. Ka yi haƙuri, na yi laifi, akwai matsala. Girman kai, taurin kai ya sa ba za ta iya ba da haƙuri ba in ta yi laifi, tana ganin kamar cewa ajinta ya zuba, to akwai matsala. You understand? Shi cewa ka yi haƙuri ba zai cire namanka ba, ba zai rage mutuncinka ba, sai dai ya ƙara mutuncinka a gaban wanda ka ce masa ya yi haƙuri. Zai ƙara mutunta ka, zai ƙara son ka, kuma zai girmama ki idan kin ce mishi ya yi haƙuri akan wani laifin da kika mishi. So duk macen da ba za ta iya ba da haƙuri ba, akwai matsala. A matsayin mace, kin yi laifi wa saurayinki ko mijinki, to dole za ki ce mishi ya yi haƙuri. Wannan haƙurin kamar ƙanƙara ne ka sha lokacin da kake jin zafi, hakan namiji yake ji a zuciyar shi. Zai ji daɗi, hankalin shi zai kwanta, kuma zai girmama ki. Duk laifin da kika mishi zai ba da haƙuri, zai yafe. Sai dai laifin in ba wani cin amana ba ne ko wani abun da babban laifin da ya wuce misali, zai yafe miki. Na farko kenan. Na biyu shine macen da ba ta iya godiya akan wasu abubuwan da ka yi mata, kaɗan ko mai yawa. Shi godiya abu ne wanda yake ƙara danƙon soyayya a zuciyar mutum, especially idan mutum ya yi maka, ka ce masa na gode da abun da ka min, zai ji daɗi kuma gobe zai ƙara yi maka. Idan macen da ba ta godiya, budurwanka ba ta godiya ka mata wani abu, ka san me take tunani? Tana tunanin cewa wannan ba wani abu ba ne ai, maza da yawa suna min, don ka yi min wannan ba wani abu ba ne. In kuma oho, in ka yi ma wani zai yi. Irin wannan mace tana da wannan tunanin, to akwai matsala. Akwai babban matsala. Ya kamata a ce mace ya zamana cewa tana iya godiya akan wani abun da ka yi mata. Hakan za ka ji daɗinta kuma za ka ji daɗin zama da ita, kuma za ka ƙara danƙon soyayya. Amma in ba ta iya yi, tana da tunanin cewa in baka yi mata ba wani zai yi mata, ai maza da yawa suna neman ta. After all ma ina da kyau. To meye ne kuma wannan? Wannan maza da yawa ma suna min. Ba roƙa ma nake ba, suna min. Irin wannan mai mace mai wannan tunanin, to akwai matsala. Ya kamata ka san wannan, very important. Macen da ba ta karɓan kuskure. Macen da ba ta karɓan kuskure, gyara. In ka mata gyara sai ta yi gabar ta yi yamma ta dawo ta ce a'a, ita ba kaza ba ne, ba ta so ta amsa laifinta. Sai ta kawo wani laifin da ka yi, kai ma ka amsa. Ya wuce, amma tunda dai ita yanzu ta yi laifi ta amsa ta yi. Saboda ba ta so, tana ganin ajinta zai zuba. Sai ta kewaya ta kewaya, sai ta kawo maka wani laifin da ka yi, kai ma ka ba da haƙuri kafin ta ba da haƙuri. To akwai matsala. Idan mutum ya yi laifi, yana da kyau ya ce ya yi laifi, saboda me? Ya wuce a manta da shi. Amma rashin karɓan kuskure shi ma kuskure ne. You understand? Dole mace ta zama cewa tana iya karɓan kuskurenta akan wani kuskuren da ta yi. Gyara. Shi ɗan adam, especially mace, sai da hikima za ka iya zama da ita. Banda hikima kuma, saboda dole mace sai ana checkmating ɗin rayuwanta. Sai kana gyara rayuwar mace, saboda in kana so mace ta zama wanda za ka yi alfahari da ita kuma yaranka ma za su yi alfahari da ita, sai ana binta, sai ana protecting ɗinta, a turanci kare ta. You understand? Kare ta ba wani abu ba ne, from danger ne, daga matsaloli. Ƙawaye ne? A'a. Mu'amala ne da mutane? A'a. Komai rayuwanta kana bi, kana bibiya. To saboda me? Kana so ta zama mata na gari ne, ba takura ta kake yi ba. Allah ya sa mu dace. Allah ya taimake mu. Duk wanda ya kalli videos ɗin nan, dan Allah minti ɗaya ina neman alfarma. YouTube ɗina akwai videos ɗina duk sun koma YouTube, ya je danna min subscribing. Ya je danna min subscribing na YouTube channel ɗina kawai. In ya shiga kawai zai ga blank, sai ya danna subscribing. Videos ɗina duk za su koma can insha Allah. Allah ya sa mu dace, Allah ya taimake mu. Allah ba mu ladan azumi.